Assalamu alaikum, welcome to Qibla FM, sunana Fuad Umar. Another episode na shirin mai suna Explained. United States government ta ba da wani, wato ta issue wani warning game da Abuja, Nigeria, capital wato city na Nigeria. Ta ce wai akwai alama za a yi wani attacks cikin wannan wurin nan. Wannan warning da State Department ta bayar on the 25th. Ana ga kamar shi kenan, shi ta issue second one. Kowanne kuma da wato shi ta kara kuma mo wato abin da yake yana kara firgitar da mutane, sa mutane cikin duhu. Me ke faruwa daga Abuja? Me United States wato government ta gani take fadiwa kaman a yi sauri-sauri a bar wannan wurin nan? Yanzu nan za mu have wani episode na Explained right now, mu tackle shi kaɗan, mu duba wani abin da yake zama mu fahimci. Let's go. Na'am, awesome, awesome. Again, suna na Fuad Umar, na ce muku welcome. Kamar da kuka sani, in muka zo on Qibla FM za mu yi magana. Muna zo straight to the point, mu ace maganan nan. United States wato Embassy wanda ke Lagos, Nigeria. Shi ne department na US State Department kenan. Don embassy da ke duniya duka suna report to wannan State Department na. Ghana, Nigeria, ina ne. Kowane kasa kuma da US Embassy take, tana analyze zaman lafiyan kasa da abin da ke gudana cikin kasan nan domin ta ba mutanen kasanta Amerika wanda ke ci wannan ƙasar wato shawara yadda ya kamata su yi zaman su. To on the 25th of this month, shekaran jiyan ga the 25th, US government na embassy daga Lagos ta issue wani statement. She ta ce cikin statement na wai in kana aiki daga embassy nan ko kana da family, in bai zama dole ba wai ka bar Abuja nan, ka bar wurin nan. Dalili suka ce sun ga alama kaman an yi wasu attacks wurin nan. Yaushe za a yi? Suwa za su yi? Sun bar mutane, amma sun ce wai sun ga alama za a yi. To gabani mu proceed dai, mu duba kan screen mu, kila mu gan, let's see the statement. Gashi nan, mu duba statement nan kamar yadda muke kallo kan screens. Na ce wasu dai at least dai kun gani kan screens ku. Muna kallo, gashi nan muka duba wanga statement ga US Embassy kenan da kuma consulate da ke Nigeria, general kenan, babban na wanda ke Lagos. Su suka date wannan statement ga October 27, 2022, which is a jiya kenan late suka sake wannan statement da suka ce wai the travel advisory for Nigeria has been updated due to heightened risk of terrorist attack in Abuja. We recommend U.S. citizens do not travel to Abuja at this time. In addition, on October 27, 2022, the department ordered the departure of family members of U.S. government employees from Abuja due to heightened risk of terrorist attack. For shi suka rubuta na wai following on the 25th authorization of departure of non-emergency U.S. government employees and family members from Abuja due to heightened risk of terrorist attacks. To wankan ga duka within the last 2 days kenan. Duka suna cewa wai a bar wurin. Na farko on the 25th sun ce wai wato family members ne na wato ma'aikatan embassy nan, in ba dole ba ne su bar wurin nan, su bar Abuja. Sai suka zo kuma jiya da daren ga suka sake second one sabon kuma, suka ce wai the advisory for Nigeria has been updated due to heightened risk of terrorist attack. Sai ta wannan advisory da suke faɗi wanga, me suka gani shine abin da yake ya zama yana cikin duhu, amma su sun ce government America wai sun ga alama Za a yi wasu attacks cikin wato wannan wurin nan, Abuja, Nigeria. To wannan kuma duk mutum da ka ji wannan abin, jikinka ya zafi, ka shiga cikin fargaba. Ni haka gaskiya ban ji daɗin irin wannan abin gaba, amma yana da kyau dai kaman suna sake irin wanga advisory domin citizens su da ke wurin nan su iya wato su take a move su bar wurin nan. Amma dai gwamnatin Nigeria yanzu ga abin da US government ta gani, ya kamata su follow up domin Africa, idanun Africa na kan Nigeria. Ana cikin season election, za a je a yi zabe for president election 2023 daga Nigeria. She ga abin da ake faɗi wanga cikin wanga advice wanga. Abin da ya sa wannan magana US government ya yi ban tsoro kuma ya kamata a duba da kyau. Kagan ba su ce wai wani Kano ko sun ce wani wuri ba, wai Abuja wurin suka faɗi, kuma wurin nan mazaunin gwamnati kenan. To kagan yau in aka yi wa'annan attacks cikin Abuja nan, an ya girgiza ƙasar Najeriya gaba dai. Shi yasa sai suka ce wai a bar wannan Abuja nan. Yanzu wadun American citizen suna baka advice ka bar Abuja, ka bar wurin nan, don sun ga alama kaman za a yi wannan attacks nan. To abin da muka fahimci cikin wannan development shine akwai shanin inda an yi wani abu daga Abuja, to mun ce zai connect to shanin siyasa ne. Waɗanda za su yi wannan abin za su yi ne domin su interfere cikin siyasan da ake yi, electoral processing su interfere cikin. Ba shakka an samu wasu da yake kila in sun yi abin nan suka yi tasiri, sai ka gan kamar an tura zabe, depending on me za su yi. Don sun ga ni da kai ba mu sani ba, an dai ce sun yi. To depending on scope nan shi za a duba. In yayi very bad, ana ya tura zabe, a ce kamar ba yin zaben da za a yi 2023 na, ko a ce kamar an ba shi another 6 month, wata 6 kuma kara kai. Ire-ire wannan abin duka yana ya faruwa kan nan, amma ba su yi specific ba, ba su gwada wani ba. Ina da imani dai tun da su sun gani, sun gaya ma gwamnatin Najeriya abin da suka gani, sun ba wato gwamnati ya duba in akwai wani mataki ne, su doki matakin da sauri-sauri kafin a yi wannan abin da suka ce ayin nan. Sa'an nan kuma an kaga gwamnatin America ta ce ma citizens ta su bar wani kasa ko wani unguwa cikin kasan, in suka ce su bar wurin nan, to alama manan shi shine suna da wani yadda ko wani yakini kaman wa'anda za su yi wannan barnan na sun shiga wurin ku. Manan shi kenan. Shi yasa na farko kagan kamar sun ba da wani alert, suna kallon abin, amma da sun ce kowane citizen ya bar wurin nan, to sun conclude kaman waɗanda za su yi wannan barnan nan sun shiga Abuja, kuma sun conclude kuma kaman abin nan almost kaman certain ya happen. Shi kagan kamar sun ce kowai bar wurin nan. Gashi sun rubuta kuma suka ce in kai ba America ne, in kana cikin Najeriya yanzu nan, ba ka san yadda za ka bar wannan Abuja region nan ba, ka kira su, sun taimake ka ka bar wurin nan, sun taimake. Suka ce kuma Najeriya kuma gaba dai ka yi hankali cikin Najeriya nan gaba dai. Sun yi magana cikin wannan statement ga mu. Bari mu scroll shi down ya so ku gani kamar da muka karanta dai kadan da nan da travel advisory for Nigeria has been updated due to heightened risk of terrorist attack in Abuja. We recommend U.S. citizens do not travel to Abuja this time. In addition, on October 27, 2022, the department ordered the departure of family members of U.S. government employees from Abuja due to heightened risk of terrorist attacks. Following on October 25th, authorization of departure of non-emergency U.S. government employees and family members from Abuja due to heightened risk of terrorist attack. Abin da suke repeat wa kenan tun lokacin da suka update statement nan, abu da suke wato rubutawa. An kuka kuma sai suka ce wai the US Embassy in Abuja, the US Embassy in Abuja Is only able to provide emergency assistance to U.S. citizens in Abuja. In kai citizen America ne, kana cikin Abuja kana neman taimako, to wanda embassy USA da ke cikin Abuja nan su za su baka taimako. Amma kana wani unguwa daban, ka je wato US Consulate General wanda ke Lagos, sun taimake ka ka bar wannan unguwan ko ka bar Nigeria nan. Amma kaga wannan American government kenan tana yi abin da ya kamata ma mutanen kasanta su samu heads up. To amma gwamnatin Nigeria kuma ya kamata ta yi magana game da wannan statement ga. In kaga in muka duba Nigeria, sha'anin tsaro dai, security big challenge ne, big challenge. Amma ka duba wannan shekara da ake cikin na takarar da za a zo a yi, wato election 2023, ana samun irin wannan abin. Yau muna magana ga sauran watanni 4 a zabe shugaban kasa. Muna cikin October, November, December, January, February, za a zabe shugaban kasa. Kisa wannan abin gan da ke fitowan ga abu ne da yake ya raise alarm. Kuma ba wani wuri ba, wai Abuja inda gwamnatin yake, wurin aka ce za yi wannan abin da su wa za su yi. Me yasa wa'annan mutane ba su tafi wani wuri daban ba shi Abuja? Wannan ya gwada maka kaman suna da aim su interfere politically kenan, su girgiza kasan. Shi yasa ne ba su zo wani wuri. Inda kaman irin abin da ake daga Zamfara ko wani unguwa ne sha ce a saka, amma wannan clearly kana ganewa kaman suna da niyya ne su shake up wato government. Na san masu yan takaran kuma su Atiku Abubakar, su Kwankwaso, su Tinubu da wato Peter Obi, sun yi magana game da wannan abin ga su gaya ma mutane wato wani measures za su take in suka zo kan mulki for security. Domin yana da very sad ka gan kasa kamar Nigeria a ce wai 4 months, tsaron watanni 4 a zo a yi zabe, a samu irin wannan abin kuma a yi shuru ba mai magana. Amma ga gwamnatin America tana magana ma mutanenta yadda za su taimaka ma mutane su bar unguwan. Amma wanda ke nan sauran garukan Africa akwai mutane wurin, ƙasar Nigeria mutanenta na wurin, dukan gaduka sun yi silent. Shi yasa in dai ba su da wannan information, so su reach out to State Department su karɓi su wanke ma mutane shakku. Kai kuma da kake saulara kuma, wannan ana gaya ma Amerikawa kamar yadda US government ta issue ma Amerikawa, amma ma kai kanka ya maka amfani. In kana wannan guwa, to ka gan wannan advisory da suka barin ga ya nuna cewa kamar za a yi wannan rigima wurin nan. Shi yasa kai kuma in kana nan ne ka doki mataki if possible. In dai ni na wannan unguwan ne, kamar ni hakan ga, yes, ni American ne, na yin in ce na sa abin da zan yi. In dai na wurin nan kuma, in ya zamana kamar kai ba American ba ne, da ka ji wannan ma ka sa kanka ciki. In kana da kuɗi, doki wani mota ka bar wurin nan da iyalinka har kwana 2 a fahimce wannan situation. Domin within wato 48 hours kenan sun wato increase the level of wannan advisory ga. Sun ce na farko, wa'anda yake bai da necessary kana wurin nan, ka bar wurin nan. Suka dawo back suka ce a yanzu kowane American citizen, kowanne ya bar Abuja, Nigeria, ya bar Abuja, Nigeria. Na san da daman mutane yanzu ga wasu suna da dangi wurin nan daga Abuja, za su yi mamaki wannan abin da wato ke gudana. Amma in general dai crime dai yana nan ko'ina, amma wannan abin da suka yi magana kan shi nan, sun ce wai terrorist attack, suna ta emphasize kan wannan kaliman nan, terrorist suke faɗi wa, bi ma'ana wani large scope ne, wani abu ne da yake ya yi fitina, ya kawo fitina, ya kawo fitina. Shi yasa wannan Cable FM mun zo da shi ne, in kana saulara ka, in kana wannan guwa, ka yi ƙoƙari ka kiyaye kanka. In ka san wani kuma da ke wannan guwan, ka yi ƙoƙari ka yi magana da shi, ka jawo hankalin shi kan wannan development ga, ya kiyaye kanshi, ta kiyaye kanta. In kana da wani dangi kuma wurin nan ne, ka yi ƙoƙari wannan dangin nan Jawo hankalinsu su ji wannan abin da yake an bayar na advisory. Akwai wani na nan ya bar wani jihar ne kawai, shi kuma za shi Abuja ya je wani kasuwanci. Kila bai ji ba, bai sa abin da ake ciki ba. To in ka sani, ka bashi heads up, ka bara san kaman ya san kaman an ba da wato urgent instruction ma US citizens su bar Abuja, wai za a yi wani attacks wurin nan, ko za a yi wannan abin na wurin nan. Wani wai mu karanta sauran textin nan don wannan wai mu karanta wannan. To in muka je kasan nan, wanda ya ce a karan nan wani abu ne da yake de wani basic instructions ne. Bari mu duba cikin da sauri-sauri domin ƙarancin lokaci. Wani ya rubuto yanzu nan wai ya gan akwai wani abu kasa. Wai in ka decide, in kai American citizen ne, in ka decide kaman za ka bar Nigeria, if you decide to travel, ko ka decide kaman kana son ka je Nigeria, su yanzu nan wai ka tafi. Amma in kai decide ka te, sai suka ce ka make sure kaman ka carry proper identification, including, sai suka ce, US passport with a current Nigerian visa if needed. Ka make sure kaman kana da wannan hannunka. Sai suka ce kuma ka use caution, ka kiyaye in kana tafiya a wato cikin kuma dare, kana tafiya ko kana tuƙi cikin dare, suka ce wai ka kiyaye. Danga a bari mu highlight wannan wurin nan inda suka ce wai use caution. In ka kan screen nan, wai ka use caution in dai kana tafiya ko kana tuka mota cikin Nigeria. Inda ka decide ka ka use caution. Kasan ga kuma suka wai ka keep low profile, kaka yi kaka show, ka yi kaman ba ka wuri. Abinda suke nufi kenan, in ka zo da wani kuɗi ne, yi kaman ka dai baka da komai. Keep low profile. In ana wani abu ne, ka dai ka yi kaman dai kana wurin, ka yi kaman ba ka wuri, kaka ba da ganka. In brief dai abinda suke nufi kenan. Kaka zo da wani manyan babban mota, ka haya babban mota kana ja, ka kira attention kanka, ko ka yi wannan abin nan. Sai suka ce kuma wai ka review kuma anyan da za ka tafi a wannan tafiyanka cikin wurin nan. Sa'annan kuma ka yi lissafi anyan da za ka bi cikin tafiyanka duka, ka yi lissafi domin kila ka san kamar hanyar ga ana kidnap mutane, ana kaza. To wai ka yi lissafi da kyau a route da za ka tai. Sai suka rubuta shi ke ga nan ganga. Bari mu highlight na wai review travel routes in times to vary your predictability. Gashi nan su rubuta wurin nan. Shi sa in kana da wato wani sani unguwan da yake kana san kamar wangan ga is predictable, ana irin wanga abubuwa ta anyan nan, to ka bi wani anya daban, ka dai ka kiyaye. In this case, kamar kila an ba da wani heads up, yan sanda sun ce hanyan ga ana kaza ko wani abu haka nan, kai kuma ka use wannan abin nan ka advice kanka hanyan da ya kamata ka bi. Suka ce we ka monitor kuma local media for breaking events and be prepared to adjust your plans. Ka adjust shi. In suka ce ka adjust, bi ma'ana in ka yi niyya za ka je ka yi wani abu, shi ka ga wani news ya zo, suka ce wai monitor, gashi nan wai monitor your wato monitor local media for breaking events and be prepared to adjust your plans. Ka ta kasancewa kana ji abin da ake faɗi cikin media, kana jin breaking event. In kuma an ka ji wani abin da ya zama dole ka sake tafiyanka ne ko ka cancel wani abu, ka doki shawaran abin da za a barin nan, ka change plans. Kaka masa ka kuke ka ce wai ka je ka yi wani abu duk da cewa ka ji an faɗi kaman kaza kaza ana gan ya faru wannan gwannan. Wai be aware of your surroundings, ka be aware of your surroundings. Ka shi ba su rubuta nan ka just be alert. In kana nan cikin gari, ka san da kake, bi ma'ana inda baka sani ba kaka te wuri, kaka je yanzu wani abu ya faru za kana tambayi na za ka bi. Ya kamata ka san wurin da kake da kyau, kuma ka zama alert, kana kulawa da surroundings ka. Stay alert, gashi nan wai ka stay alert kuma cikin locations da yake wanda yake sun fito Western nations suna yawa zuwa wurin nan.
Bi ma'ana kaman ka san gwanga Amerikawa suna yawan zuwa wurin nan. Wai ka stay alert irin wannan locations nan. Don wasu na nan suka tashi barnansu kuma sukan target wa'annan wurare inda Westerners kuma suke da yawa. Nan ga kuma suka ce wai ka avoid demonstration and large political gatherings. Nan ganga suka ce wai in ka so kuma in ka gana wani wato taron siyasa, kakka je ka shiga ciki, musamman masu girman nan an yawa, ka ta yi wurin nan. To kun ga wanganga kuma yana da cin rai, yana da alarming. Bi ma'ana sun ga wani alama kenan kamar inda aka taro na siyasa, inda aka cika wurin nan da alama cikin wannan statement ga wai wannan wurin kuma ka kiyaye wurin da sai san aka zo candidates ya zo da mutane, supporters, manya da yara, mata da a zo a tattaru wurin nan, wai ka avoid, ka avoid, kaka te. So suka ce wai ka review kuma your personal security plans. Shi kuma kenan ka review personal, bi ma'ana kai kuma dai inda akwai wani matakin da yake za ka doka ka kare kanka, kada ka review kai kuma naka. Amma kaka je ka riƙa wani abin da yake doka bai baka dama ba, kamar bindiga, in baka da izini kaka je ka doki. Amma in abdun abin da doka baka dama, in dai ya taimaka maka cikin personal security ka, ka yi ƙoƙari ka tafi da wannan abin na. In dai doka baka dama za ka riƙa wani wuka kankani ne, aljuhu ne, by the law, to ka yi. Amma in doka ce kaka yi, kaka yi, kaka kiyaye. Amma duk abin da doka baka daman da yake zaka ka use cikin personal security ka, domin zai yiwu kana wani unguwa cikin Abuja na a soma wannan abin, ba ka yi wani prepare ka protect yourself ba. Kaga wurin kuma kafin ma yan sanda ko authority su zo su taimaka maka, ya kamata kada kanka dai kana da wani personal security plans kana da shi. Example, kamar cikin gidanka, in kana cikin gidan mutum, kana da security cameras, wani ya zo zai kara maka ƙofa, kana ganin shi, she ka kira yan sanda. Kaga wannan duka yana cikin your personal security plans. Kafin yan sandan su zo wurin nan, maybe wani alarm ya sound, ping ping, wani kagan ya ji haka nan, barawon she gudu, ko wannan intruder nan she gudu. Duka yana cikin wannan abin. Shi yasa in kana cikin gidanka daga Abuja ko wani cikin Nigeria, su sun ce kaka ti, amma ka decide ka utilize irin wannan anyan nan, ba su yi specific ba ma, wai ka review. Sannan kuma ka samu wani evacuation plans. Suka ce kare kasance in lokacin da ya kamata ka evacuate, ka bar wani unguwa, kaka rely totally kan US government assistance, domin wani lokacin nan ba za su kai wurin na in time ba. Shi yasa kada kanka ka kasance kana da wani idea in aka so ma ina za ka bi, ina za ka gudu ka tafi, domin ya kamata ka bar wurin nan. Sun yi wannan magana wurin nan. Sa'annan kuma suka ce in kai kuma citizen ne, kana son su sa inda kake, ka yi ƙoƙari ka register kuma with the embassy. In wani abu ne, sun san kama akwai dan kasan su nan, akwai wani nan, sun san yadda za su reaching ka, yana da wato easy. Sa'annan kuma cikin nan ganga su wani magana very important din, suka ce wai ka establish wani proof of life protocol with your loved ones. Wai ka yi wani shawara ko ka rubuta wani abu wanda yake zai nuna ma danginka kamar kana nan a raye in the event wani ya doke ka as a hostage. Ka gani, kamar misali za ka gama matanka ko mijinki, ka kiya ki gama mijinki kamar in aka kira ki waje, in wani ya kira ya ce ya kidnap matan ko mijin, za ki ga mishi kaliman da ya kamata su faɗi. In suka faɗi wannan kaliman nan, to kikin san kaman yana nan, kina nan a raye kenan, ko yana nan a raye. Kamar misali, tunda ana yawan yi wannan kidnapping daga Nigeria, za ka gama matanka kaman in aka kira ka aka ce an kama ni ko an kidnapping ka, ana neman wani kuɗi ne, to ki tambaye su wani kalima za su faɗi ki yadda. In suka ce miki kamar misali Addis Ababa, kaga wani abu sunan Ethiopia ne, Amma kai da matanka kun di kun code wannan manan na, kamar ta ce Addis Ababan na, kana nan da rai kenan. Yasa ba karya ba ne, domin wasu na nan suna ya su hallakar da mai shin nan, amma sai su zo su ce yana nan a raya, ka kuɗin ka je ka bayar kuɗi kuma ba mai shin. Shi yasa duka yana cikin wannan abin. Ko misali daga Abuja wani ya kidnap wani, in ya kira dangi, ka ce ma mai shi ya ce Ghana X3 ko Ghana V4. Da sun faɗi wannan abin da matan ta san kaman shi kai da ta kuka arrange wani code ne da ke gwada kaman abin gaskiya ne, kana nan a rayi. To ta ji da su, ta san kaman ba wato yaudara ba ne. To sun yi wannan magana kuma cikin wannan statement ga. Gashi nan dai da sauran maganan da yake sun yi, mun je scroll cikin dai mun karanta kaɗan, mun yi explain kaɗan. Ta nan ganga kuma gashi na wurin kana bukatan assistance, in kana neman assistance, in kai American citizen ne, to gashi nan ka kira ga address na US Embassy daga Abuja, Nigeria, ga kuma address su, ga phone numbers su wurin nan, ga kuma extensions ko menene na wurin nan, sun gwada maka yadda zaka press. In kana kuma outside wannan wurin ko ba kai ka reaching su wurin nan ba, ga kuma na Lagos, shine US Consulate wato General kenan Lagos, shi kuma na wurin nan. Wanga details duka sun prepare sun saki ma mutane. To mu kuma muna hope governmentin Nigeria ita kuma ta yi ƙoƙari ta samu wannan information wurin US State Department, ita kuma ta taimaka ma mutane na wato Nigeria, kuma su share wannan information kuma da mutane sauran ƙasashen Africa, domin in aka fara wani in abin, muna hope dai kaman kada a yi wani abu, amma in aka yi wani abu da bai kamata ba wanda yake ya kawo tashi hankali, wannan ya minimize wannan effect na, domin an tun doki mataki. Yau muka duba US government, kudos, domin me? Ta sake information da zai taimake citizens ta daga Nigeria nan duka tun kafin a yi abin. Ka gani, ba su jira shi an yi sannan su ce wai za su je su taimake citizens nan ba, sun yi shi ne ahead of time. Ka gan kamar 25th, kamar yadda za mu muka faɗi tun farko, on the 25th da suka issue, sun ce kamar don employee na US wato government wanda kake Abuja, suka ce in bai zama dole ba ka bar wurin nan. Yasa sun doki mutane da dama sun fita da su Abuja. Jiya da daren ga kuma suka fito kuma suka ce yanzu sun raise abin nan higher. In ka ga an yi wannan abin nan, bi ma'ana yanzu sun kara ma samun tabbas kamar an yi wannan tashin hankalin daga Abuja. Shi suka ce yanzu don American citizen ka bar Abuja, in baka da iko kuma sun taimaki ka bar wurin nan, domin suka ce wai an yi wannan tashin hankalin nan. To yanzu ina ce mun a decode wannan maganar sunan, mun samu kuma fahimta. A ƙasar Najeriya muna fata Allah ya kara mata zaman lafiya. Sannan kuma election da za a yi na 2023, muna fata a yi shi lafiya. Kuma duk wanda ke da wani intention ya ga an yi tashi hankali cikin wato ƙasar Najeriya da sauran ƙasashen Afirka, muna fata Ubangiji taimaka ma authorities su intervene in time, su samu heads up, su hana wannan abin nan, domin duk lokacin da aka yi wannan abin yana kawo political wato tension cikin kasa. Za ka gan kamar candidate na yanzu komi ya zama wani abu daban. Kuma da yake ana so a yi wannan abin nan, shi kaga idanunsu yana kan Abuja, ba kawai na ba fawo Abuja idanunsu yake, domin me? Shi ne seat of the government. In ka kama Abuja, ka kama governmentin. In ka taba wurin nan kuma, ka interfere kuma da wato aikin government. Shi yasa it's very alarming. Muna hope kuma wato Allah kiyaye. Suna na Fuad Umar, kuma nan Cable FM duk lokacin da muka zo shiri duka muna ƙoƙari mu explain irin wanga abubuwan ga da ke faruwa. Website mu na Qibla FM shine www.kiblafm.com. A kan wannan site akwai shirye-shirye mu, akwai kuma nambobi mu da ake daukawa kiran mu. Duk lokacin da muke shiri, wasu shirye-shirye muna bude line, wasu ba mu budewa. Kan Facebook page na Qibla FM kuma akwai number mu wurin da ake reach mu. Until the next presentation, ku stay safe. Na ce muku salam.